Sosai kafin in gano gidanku ya ƙara min nisa.
To ƙawata, sannu da zuwa, ya haƙuri, bari in kawo maki ruwa.
A'a wallahi, ki bar su kawai.
A'a, don Allah ki bari a kawo ruwa ki sha.
In ki bar su kawai, na gode, bari in tashi zan tafi.
Ai to kuma ya zaki ke baki bani anko ɗin ba?
Oke, wai na manta wallahi.
Kai, anko a tamfan yayi kyau, wannan fan ne ne?
Wannan wallahi haƙƙin shahada ne na biya 200.
Haƙƙin shahada tun da nake ban taɓa biya ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haba 'yar uwa.
Yanzu nan nawa kenan?
₦1,200 a duk shekara ki ce baki taɓa biya ba, gaskiya.
Salam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haƙƙin shahada. Wallahi tun da nake ban taɓa biyan haƙƙin shahada ba. Ni yanzu ya rayuwata za ta kasance? ‘Yan uwana, ƙannaina, yayyuna da iyayensu suka yi shahada suka basu, wani hali suke ciki, kuɗin makarantarsu. Yanzu idan mahaifina aka shahadantar da shi, ni ya rayuwata za ta kasance? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan anko na fasa shi, ƙawata, mu je in biya haƙƙin shahada don Allah.
Tabbas ƙawata, biki makara ba da kika yi ƙoƙarin gane kuskuren ki na rashin biyan haƙƙin shahada'u, saboda mafi yawancin 'yan mata ba biyan haƙƙin shahada'u ne a gabansu ba. Anko ko wasu manyan wayoyi haka sun fi ɗauke mana hankula akan biyan haƙƙin shahada'u. Yawancin ƙawayen da suka yi ankon bikin nan na Siddiƙa ba lallai bane a ce kowace su ta biya haƙƙin shahada'u, saboda yanzu an yi anko ɗin nan da yawa, kamar mu kaɗai ma ne ya rage na ƙarshe wanda ba mu yi anko ɗin bikin nan.
To gaskiya ni kam kuɗin da ya rage mani, na gwammace in biya haƙƙin shahada da dai in yi wannan anko domin ni ma in samu rabo, ƙawata.
Haƙƙi fa aka ce maki ya ke ƙawata. Wallahi yana da matuƙar muhimmanci mutum ya sauke dukkan wani haƙƙi da yake kansa akan haƙƙin shahada'u.
Wallahi ƙawata, daga yanzu na daina yin anko in har ban biya kuɗin shahada ba. Ke ni ko wayata ce wallahi zan siyar in biya haƙƙin shahada. Da dai in je lahira Allah ya tambaye ni, ko kuma a tada ni gaban shahidi wanda ga iyalin shi cikin yunwa da ƙasƙanci, a ce ni ina jin daɗi har ina riƙe babbar waya ko ina yin anko. Insha Allahu daga yanzu duk wata sai na biya haƙƙin shahada.
Tabbas ƙawata, wallahi duk lokacin da na biya haƙƙin shahada'u ina ganin ci gaban rayuwa da mu'amala ta da duk wasu abubuwa da nake, ina samun ci gaba sosan gaske.
Amma ƙawata, baki taɓa gaya min ba sai yanzu.
Ke yanzu Malama Fatima, duk wakilan da ke yawo cikin gari da malaman da suke ta wa'azi akan cewa mu dage wurin biyan haƙƙin shahada'u, ki ce kike har yanzu baki ji wannan saƙon ba. Akwai saƙuna da damar gaske wanda su malam suna cewa mu biya haƙƙin shahada'u domin nauyi ne a kanmu. Ki ce biki sani ba, to ai gaskiya ni ban san ko me zan faɗi maki ba akai.
Kin san mi? Wallahi ni duk tunani na sai iyaye ke biya, ko sun zo gidanmu ba ni biya, ni ba ruwa na, kawai ƙwara in yi anko. Amma yanzu insha Allahu duk wata sai na biya haƙƙin shahada.
A matsayina na ɗaliba, wallahi tuntuni dama na tsara ma kaina a cikin kuɗin break ɗina duk kullum in aka bani kuɗin break zan cire wani abu kafin wata da wata ya zo in damƙa a mu'assasatu shahada wannan tanajin nawa da na tanada domin in ba su.
Ni ma kin bani shawara, zan rinƙa cirewa kullum ina baki kina ajiye mani, sai mu biya tare ƙawata.
Insha Allah ƙawata, Allah ya tabbatar da mu ya ƙara masu malam lafiya.
Allah ya tabbatar da mu.
To ƙawata, zan wuce. Idan su mama sun zo a gaishe min da su, amma ba ni kati na zan ƙarasa.
To ƙawata, na gode, aikin man bulala, na ji daɗi. Wannan rayuwa, Allah na gode maka. Yau an man tunatarwar da aka daɗe ana mani ita amma ban fahimta ba sai yau. Allah na gode maka, Allah ka bani ikon sauke wannan nauyi da ya rataya a kaina.
Je ne haka?
Za mu je wurin ta'alim ne, muna so muna ɗaukar yin hoto ne saboda idan mun yi shahada.
Oi, to kuna son ku samu shahada, kun biya kuɗin haƙƙin shahada?
Mama, aike za ki biya.
Tsaya, tsaya, ni ban tambaya ku nike, kun biya kuɗin haƙƙin shahada kuke neman ku yi shahada?
Ake za ki biya mana wannan.
Oh, ba ku biya haƙƙin shahada ba, amma kun iya riƙe manyan wayoyi.
Mama, data ta fa ta ƙare kuma na siya.
Ina ki samu kuɗin sayan data?
Mama, a break in na ke ɗan ajiyewa.
Kin yi tunanin ki aje kuɗin data a duk lokacin da aka baki kuɗin tara, amma baki tunanin ki kaɗa ki aje kuɗin shahada ba. Ya kamata ku ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Yanzu idan ku misali, idan da ni ce nan kamar ni da ku, mahaifinku ya samu shahada, ya kuke tunani? Ba ku son ku a taimaka mana? Ko ku kuna son ku ga kun gafala, kun zama cikin wahalalli? To duk lokacin da aka ɗora haƙƙin shahada kan mu, mu sani cewa haƙƙi ne wanda Allah ta'ala ya ɗora mana. Idan fa bamu biya ba, duk yanayin ƴaƴan shahidai suka shiga, to mu ne Allah zai tambaya. Saboda haka idan kun yarda da wannan, to shikenan, sai ku riƙe manyan wayoyi kuma ku yi yadda kuke so. Bani, bani, na gaya maki ki bani.
Mama, ni
Idan kin biya, in kin kama kuɗin haƙƙin shahada, idan bani nan, bani nan.
Ba ni insha Allah zan
Ke ma bani ta hannunki. Lokacin da wakilan mu'assasa suka zo kuka biya su kuɗin haƙƙin shahada, sannan za ku ci gaba da riƙe wayoyinku. Amma dama ma damar za ku riƙe manyan wayoyi ba tare da kuna biyan haƙƙin da Allah ya ɗora muku ba, to gaskiya ba ku ba riƙe, kuma har ta'alimin zan hana ku zuwa, saboda baya da ma'ana wurin zuwa, baya da wani muhimmanci. In dai har za ku je za a ce muku ku biya haƙƙin shahada, ya zama na kun ga gwamnati ku riƙe wayoyi, to ina amfanin zuwa ta'alimin?
Mama, insha Allah za mu baki, mama.
Kuma alƙawali?
Insha Allah ta'ala, wannan umarni ne za mu cika shi insha Allah.
To mama, ni dai ga namu na bada a bani wayata.
Da me za ki saya da su?
Da wallahi zan dan sai data kuma zan cika in yi.
Kin gani ko? Ashe kina da kuɗin da zaki biya haƙƙin Allah da ya ɗora miki, amma kin gwammace
To ai na zata kin biya mana, shi yasa ban.
Ai dama ni ba haƙƙina bane ba, haƙƙina haƙƙinki haƙƙinta. Ya zama na iyaye su sani cewa ba wai iyaye ne zai su riƙa biya musu kuɗin haƙƙin shahada ba, a'a, su ma ya kamata cewa su san cewa haƙƙin shahada kan kowa yake. Ko da ga yaron goye, yaron goye yanzu ƙanin ku na goye su ne kamata ni in biya ma, amma ba ko manya ba.
To ai ni mama, abin da na fahimta, in sun zo mu ba su tambayan mu cewa suke ina maman mu, za su anshi kuɗi ne wurin ta.
Ba ku zama ne bauranta na ku saurara ku ji, amma kuma kamar yadda ake bayani cewa ya kamata kowa ya riƙa biyan haƙƙin shahada, to malam yana magana cewa kowa zai biya haƙƙin shahada. Kowa yanzu idan misali in baki biya ba, ke in abu ya kasance a kanki, za a ware ki a ce ba za a baki haƙƙin shahada da Allah ya dora ma ƴan uwanki ba. Kin gani? Saboda haka ya dan Allah mu riƙa biyan haƙƙin shahada.
Zan ki nake, ni na riga da na biya.
Ruqayya kenan, sarkin dabara. Kun ga Ruqayya ta hiku wayo. Wato kenan kin ga ita akwai haƙƙin ta biya haƙƙin ta, amma to me yasa baki ma ƴan uwanki, Ruqayya, ki riƙa gaya masu? Ya kamata ki riƙa yi masu, ki jawo hankalinsu. To ga wayarki. Shikenan, kuma daga yau a'a, ba zan baki ba. Yadda ƴan uwanki suka kama kuɗi, sai kin kawo kuɗi in dai kina son in baki. Saboda haka ki je ki kawo kuɗi.
Ke me kwarin ƙyale su sai an yi da ita ba.
Daga yau idan na baki kuɗin break, in babanki ya baki kuɗin break, ki riƙa ajewa kina hida kuɗin shuhada. Ranar da ke suka cika kuɗin shuhada, ki kawo mini in baki waya. Shike.
Kuna da su.
Assalamu alaikum. Sunana Nusaiba Ali Mustapha. Na kasance ina biyan haƙƙin shuhada a duk wata. Haka kazalika ina biya wa 'yata. Don haka ƙawayena, ƙannena da iyayena, mu kasance muna biyan haƙƙin shuhada duk wata domin mu ma mu samu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Nasir Abdullahi. Na kasance ina biyan haƙƙin shuhada a kowane wata domin haƙƙi ne a kaina. Don haka abokannaina da iyayena maza da ƙannena da yayyena, mu kasance masu biyan haƙƙin shuhada'u don mu ma mu samu wannan babban rabon na shahada.
Sunana Hindatu Madaha. Na kasance ina biyan haƙƙin shuhada ₦100 a duk wata domin shirutawa 'ya'yan shahidai. Don haka ina ba ku shawara ƙawayena, mu biya ₦100 kacal haƙƙin shuhada ko ma dace da babban rabo domin mu ma mu samu shahada.